قل للعفيفة باللباس الساتر، أيقظت يا حسناء حرف الشاعر مثل
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake dawowa a wannan yini na Alhamis. A yau muna 20 ga watan 7. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1445 daidai, wanda ya daidai da sha nawa? O, ɗaya, wanda ya daidai da 1 ga watan 2, 2024 daidai, miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A gurguje, kafin mu ci gaba da karatunmu na wannan littafin mai albarka na Riyadus Salihin, kamar yadda muka saba, akwai tambaya jiya da ɗaya daga cikinmu nan ya mun a sallar la'asar, a sallar isha'i, wanda yake watakila na so a ce sai an jima amsa ta, amma bara zan amsa ta yanzu saboda watakila zuwa an jima lokaci ya mana karanci. Tunda mai yawa tunda akan sallah ne za a yi tambayan, ba mamaki kusan masallatan duk dai muna nan muna tare. In ma dai mutum baya zauna nan, watakila yana waje yana saurara. An yi tambaya akan wanda yake riga liman ruku'u da sujada ko kuma su yi tare da liman. To kamar yadda jiya na fara bada amsa, amma na bada ita a taƙaice. Lallai hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa innama ju'ilal imam liyutimma bihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle an naɗa muku liman, an sanya muku liman ya shiga gaba don ku ɗin ku cika sallar ku da shi liman ɗin. To hadisin bai tsaya nan ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa fa'ida kabbara, idan liman yayi kabbara to fakabbiru. Ma'ana kaga tunda aka ce fa'ida, wato kaga a nan ko shakka babu zaka hararu cewa wato Annabi na nufin sai liman yayi sannan kai ke. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai amfani da wancan lafazi din, yace fa'ida kabbara, yayin da liman yayi kabbarar harama. To saboda haka a lokacin bayan yayi ya gama, sannan kai ma za ka yi taka. Idan liman ya ɗaga hannu kafin ya kabbarar harama sai ka riga liman yin kabbarar harama, to ko shakka babu kai ɗin baka fara sallah ba, tunda ka yi kabbarar harama ne kafin liman ya yi. Kaga bayan liman ya yi kabbarar harama kai baka yi kabbarar harama ba. Saboda haka kai yanzu ka yi kabbarar harama ka ne taka kai kaɗai, da zummar inda kai kaɗai za ka yi sallar ka, to shine wannan kabbarar harama ka ta yi. Amma sai kai kabbarar harama tare da wa? Kafin liman ko kafin liman yayi. Bayan liman yayi kabbarar harama sannan kai kuma sai kai taka. Saboda haka baka da wannan sallah din. Domin kabbarar harama a cikin sallah yana cikin farillan sallah, ba sunnoni bane, ba ta cikin sunnoni, ba ta cikin mustahabai.
Tana cikin abin da ya zama wajibi wanda duk ya zo sallah zai yi tare da liman, ya tarar da liman a ruku'u ko a sujada, bai yi kabbarar harama ba, kurin sai ya yi ruku'u ko ya sujada, saboda haka bai fara sallah ba. Kuma ko raka'a nawa za a yi, shi ba yi da sallah domin bai fara tare da liman ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan liman ya kabbara sannan ku yi, idan liman ya ruku'u sannan ku yi ruku'u, in ya sujada sannan ku yi. Shi yasa wani sahabi cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi ko yana tsaye, in ya tafi ruku'u, ya ce ba ma ko da lankwasa gadon bayanmu, ba ma me ko da lankwasa gadon bayanmu, mu sahabbai ba ma yi, face sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daidaita a ruku'unsa, mun ga yadda ya yi, sannan sai mu mami. Wani yana iya yin tawili, sai ce yau ai su sahabbai a lokacin suna koya gurin Annabi ne, su kuma kai kuma yanzu ka iya. Da saboda eh mana wani na iya gaya maka haka, ba kai baka san mutane ba ku da kana dariya. Wani haka zai gaya maka. Wani zai ce maka to ai su koya suke a lokacin, yanzu ko kowa ya riga ya iya, ya san yadda ake ruku'u, saboda haka ba zai jira liman ba. Kurin yana da kyau kurin in liman kurin ya ce Allahu akbar, aka gane ruku'u zai tafi, kurin a dungura a bi shi, kurin a ci gaba da yi, ba lallai sai shi din yayi ba. Sai mutum ya gaya maka haka, sai ka ce masa to ai Annabi ya ce an sanya muku liman ne don ku yi koyi da shi. Saboda haka ita kuma wannan maganar sai ka ce mai ya za ka yi da ita? Ko ita ma za a iya mata tawili. Saboda haka kuma Annabi sai a hadisin ya ce idan yayi kabbara ku yi, in yayi ruku'u sannan ku yi ruku'u, in ya ce sami Allahu liman hamidahu qulu, sai ku ce rabbana walakal hamd, ko kuma ku ce rabbana lakal hamd, ko Allahumma rabbana walakal hamd. Duka wanda mutum ya yayi, ko ka ce rabbana walakal hamd, ko ka ce Allahumma rabbana walakal hamd. An gane ai. Sannan shi ma liman zai faɗa. To anan sai dai shin sai liman ya ce rabbana walakal hamdu kai ma zaka faɗa? A'a, ko da liman, in liman ya dago ya ce sami Allahu liman hamidahu, Allah ya ji wanda ya gode masa, haka ne liman ya faɗa. Sai kuma kai ka ce ne rabbana, ya Ubangijinmu, lakal hamd, godiya gare ka take, kai ne ka cancanta a gode ma. Kai abin da ka faɗa kenan, mamu kai na baya. Saboda haka zaka faɗi wannan. Shi ma liman ba laifi shi ma ya faɗa, shi ma zai iya faɗa. Da saboda haka duk mutumin da kai tsaye yake riga liman yin wasu abubuwa na salloli, ko da nafila da farilla ne, sunna ne, musahabi ne a cikin sallah, da ko shakka babu, babu sabanin malamai akan cewa bai da sallah. Haka sa'an liman bai da ita. Wanda in ya ga liman, wato in ana tsaye sai ya dinga sa ido yana kallon mai liman zai yi. Daga ya faki numfashin liman, ya ga liman yana so ya tafi kaza, ko dun sai ma sai a ranka ya da shi, kar a bar shi a baya. Ka sa akwai wanda saboda tsabar sauri shi ya yadda in ya riga liman bayi da wannan rukunin, to amma sai ya wayo, sai ya dinga baya yadda idan sai ya ɗauke daga kan liman. Saboda me? Ba wai dan ya koyi sallan ba ko ya koyi abin da ake, abin da yake so yayi daga liman zai tafi, kar a tafi ba shi, a tafi su tafi tare. Duk wanda ma suke tafiya tare da liman, wallahi ba yi da sallah. Kuma sallan nan, kamar yadda na sani, kamar yadda kun sani, na san kun sani, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa awwalu ma yuhasabu yawmal qiyamati as-salah. Haka ne ko? Farkon abin da za a yi hisabi ranar gobe kiyama, Annabi ya ce shi ne sallah. Duk mutumin da, in ji Annabi, aka duba sallarsa ba ta yi kyau ba, ibadarsa ma ba za a duba ba. To kai da baka yi sallah ba kuma me za a duba? Bahaushe ya ce a ɗauri bayan gida ko a ɓata igiya, ba haka ba ne? Saboda haka to mutumin da na alaikum salam.
Kaga wata malam, akwai wani jan hankali kuma da ya kamata a kare yi sosai.
Na'am.
Sau da yawa za ka ga mutane yawanci duk masallaci haka ake yi. Idan liman na karanta Fatiha, ya je ƙarshe. Kafin ya ce amin, mamu gaba ɗaya suke amsa, da ce wannan da ya za ka ji amin.
Sauri suke.
Gaba ɗaya sun amsa. Liman bai ce ba, har sun riga shi a nan.
Sun riga shi.
Da ake sallah. Yawanci za ka haka ake.
Gaskiya ne.
Za a ɗan ja.
Kuma kaga wannan abun wallahi ba masu ilimin ba, ba marasa ilimin ba. Liman yana kai ƙarshen Fatiha zaka ji kowa ya ce amin.
Haka ne ba a ya rufe baki. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka ya ce. Annabi ta ya ce idan liman ya ce amin, kuma ku ce amin. Me yasa? Annabi ya ce domin amin ɗinku ta dace da amin ɗin mala'iku. Domin sai liman ya ce amin, mala'iku suke cewa amin. Kuma ƙarshen Fatiha ne ko addu'a ne ka gama yi ba. Tunda ka gaje ƙarshen addu'a a suratul Fatiha, ka roki Allah abin da kake tsananin buƙata, kaga sai ka jira liman, liman ya ce amin, sai kuma ka ce kai mami, mamu sai su ce amin. Amma in ka ga laifin liman au laifin mamu, ka ga laifin yawancin limaman musulma. Domin da yawa masallatan da kuma zaka ga ma ba a ce amin, liman ba ya ce amin din ba, ko ba ma zai ce amin din ba sai an ɗan ɗau lokaci, wataƙila ma sai ya ji mamu suna ce amin, shi ma sai ya faɗa. An gane wannan? Ana samun wannan kuskuren gaskiya, ko ba lallai ga su mamu ɗin ba, har ga liman ɗin. Sai ka ga wasu masallatan liman ɗin bai ce amin, in ya je ƙarshen Fatiha kurin mamu za su ce amin, kurin shi kuma sai ya ce. Wani ma kafin ma ba zai ce amin ɗin ba, kurin sai ka ji shi ya yanko surar da yake son ya shiga, kurin ya ci gaba da karatu. Me yasa? Saboda ai a ce shi ɗin ba dama ne, shi liman ɗin ba haka ba ne ba. A ce ai shi wannan Qur'anin kamo shi yake kamar ruwan sama. To kai yanzu aka ce kana karanta Qur'ani kamar zubar ruwan sama, kai yanzu yaban ka aka yi? Wallahi ba yabe ka ba, ai zargin ka aka yi, zargi aka maka. Qur'ani kamar ruwan sama kuma ruwan sama ko zubar sa ta cikin to shar ba haka ne. To kuma Qur'ani haka za ka karanta shi, kaga ai Qur'ani ya fi ƙarfin a masa irin wannan karatun, tsakani da Allah kenan. Qur'ani Annabi ya koyar da yadda ake karanta shi daki daki, aya bayan aya. Haka ne? Har ma sahabbai suke cewa in Annabi na karanta Qur'ani sallallahu alaihi wasallam, kai in wani abu ne kai ka ce kamar irin ko gashi ne ko wani abu ne ake zarowa daga cikin wani gida nasa, a zaro a aji, a zaro a aji. Haka ne ake so a karanta Qur'ani. Na bayan ka wanda yake sauraron ka, duk jahilcinsa ko bai iya Qur'ani ba, ya gane an gama aya, saura ta gaba. Amma da Allah ana irin karanta a haɗan nan, to ya za a yi wanda bai sani, bai gane Qur'ani da kyau, bai iya gane nan an zo ƙarshen aya an shiga sabuwa? To saboda dama a haɗe ne kurin ake tafiya, an gane? Saboda haka Qur'ani bai ba a karanta shi haka gaskiya. To wannan kenan. Saboda haka dai abinda muke so mu ji hankali, in ma kana yi sai ka daina. Kar ka ce amin sai liman ya ce amin. Ba ruwanka da mutane wai suna yi. Ka san wani yana ganin wai ai mutane suna ce amin, saboda haka shi ma ba sai ya faɗa a wannan kai, shi ma ba ya bi su a yi. Mutuwar yawa wai kaka ce. Amma wallahi ba irin ta saba Allah ba fa. Dan shi saban Allah, haka ce mutum 100 suna saba wa Allah, kai na 101 da ka zo sai ka ƙi, duka Allah sai danna su a wuta, kai kuma aljanna za a saka. Ba haka ba ne? Ba ruwan Allah. Shi Allah ba, ka san majority carry the vote, ba musulunci ba ne wannan. Ma'ana ba Qur'ani ko hadisi ya zo da wai waɗanda suka fi rinjaye suke da gaskiya, wannan ba musulunci ba ne. Musulunci shine masu hujja carry the vote, masu gaskiya kenan. Masu gaskiya suke da rinjaye a musulunci. Maƙaryata ko sun cika duniya, masu gaskiya 'yan kaɗan, masu gaskiyar su ne masu rinjaye, ba wancan marasa gaskiyar ba. Haka ne ka'ida, an gane ko? Saboda haka kar ka dogara da wai da yawan mutane, wai an liman ya ce amin, su ma wurin sai su ce amin. A kai ƙyale su. Kai tuna maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina koya wa sahabbaina sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka dai a ƙarshe, da wan liman da ƙanin liman ba su da sallah, sai sun sake sallah in suka yi ta. Ko shekarar ka 100 ko shekarar ka 20, 30 kana irin waccan sallah ɗin, to lallai kana cikin haɗari. Ni ba zan ce ka sake sallar ka gaba ɗaya ta wayannan shekarun ba, sai dai in ce yanzu ka gyara, kai ta istighfari, kuma ba mamaki Allah subhanahu wataala sai ya ji kanka, wataƙila sai ya karɓi waɗancan ɗin, in ma bai kama ka da laifi a can ɗin ba. Allah ya sa mu dace. Muna cikin hadisi na nawa? Hadisi na 96. Haka ne? Cikin wani babi? Muna cikin babin abin da ke magana kan ƙoƙari wajen ibada. Ko? Ƙoƙari wajen me? Ibada.
Da ƙoƙari wajen kaucewa saɓon Allah, ma'ana kai iyayi wajen yi wa Allah ɗa'a, kai iyayenka wajen gujewa saɓon Allah, shine babin da muke ciki. Mun yi hadisi guda ɗaya, to insha Allah a yau za mu ɗora cikin waɗancan. Amma wancan bayanin da malam yake kawowa cikin hadisi ɗin nan, wancan da yake cewa azantuhu ɗin nan, kaga gurin alamtuhu bi anni muhariba lahu. Allah ce ina sanar da mutum ne, ni din ina shelanta wa mutum na ɗaura ɗamarar yaƙi da shi. Ai dama hadisin da muka karanta, Allah ne ce wanda yake gaba da walin Allah, ko wanda yake gaba da masoyin Allah, mai ƙoƙarin bin Allah, wanda yake gaba da shi in ji Allah, Allah ya ce to da ni za a yi faɗa, kar wanda ya shiga, ni ne na shirya. To nan gurin sai Allah ya ce, sai malam ya kawo mana kalma ɗin saboda yana son ya fassara, sai ya ce Allah yana nufin lallai ni muharibala ko, saboda haka na bi anni kai muhariba lahu, na shirya, na shelanta masa. Allah ya shelanta wa mutumin da ke faɗa da masoyan Allah, Allah ya ce na shelanta masa mai rikicin, ni ne zan yi, za mu yi faɗan tare. Sai yake cewa ista'adani, haka ne? Ista'adani ma'ana neman, inda Allah yake cewa in mutum ya nemi tsari na zan tsare shi, walla wista'adani la'azantuhu kenan. Allah ya ce in mutum yana bin dokokin Allah, Allah ya ce in dai ya nemi in tsare shi, Allah ya ce to kuma sai na tsare shi. To sai Allah yake ce wannan kai, sai malam ya ce warawa bin nun, wato an rawaito wannan daidai gurin da nuni. A wani hadisin zaka ga an ce ista'adani bin nuni kenan, haka ne? A gaba kuma sai malam ya ce wa bilba, wani gurin kuma sai ka ji an ce ista'azabi. To duk ɗaya ne, ista'azani da ta'azabi, an gane ko? Kamar can a cikin Qur'ani da Allah ya ce me, wal yu'minu bi, kaga ai can yayi imani da ni, ko ba haka ba ne? Imani da ni, bi ko ni duka ɗaya ne. To saboda haka hadisin ya zo daga gaba guda, ya zo da kalma biyu, ko dai azani ko azabi, duk ɗaya ne. To sai sabon hadisi kenan. Malik ya cewa athani an Anasin radiyallahu anhu, haka ne? Daidai na karanta ko akwai kuskure? An Anasin, an karɓo daga Anas ɗan Malik radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, inji Anas. Anas ya ce anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama fi ma wa yarwihi an rabbihi azza wa jal, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin abin da Annabi ke rawaitowa daga Ubangijinsa mai girma da ɗaukaka. Wannan shi ma hadisin wani iri ne? Ƙudisi ba? Wannan shi ma hadisin ƙudisi ne. Yanda ake wahayin Ƙur'ani haka ake wahayinsa. Bara mu ji me Allah ya ce a nan. Allah subhanahu wataala ya ce idza me? Idza taqarraba al-abdu, haka ne? Idza taqarraba al-abdu ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an. Allah ya ce idan bawana ya kusance ni da shibran, mai shibran? Malamai suka ce haka, ɗani ɗaya. Ma'ana ka kamar kinayar magana ce ko? Ma'ana idan bawana ya kusance ni da wani aiki ɗani ɗaya, to Allah ya ce ni kuma zan kusance shi da mai zira'an. Ma'ana in kai aiki ɗan kaɗan kamar haka, sai Allah ya baka ladan daga nan zuwa nan. Na jin bayanin ya fita ko? Filla filla, yawa. Saboda ai wani sai ya ji kamar an yi zarwance. A to yanzu an ce in Allah ya kusanci Allah da ɗani ɗaya, oke taku ina ne za a je kenan? To ba inda za. Wannan kurin kinaya ne, ko ba haka? Hikimar magana ce ta Allah subhanahu wataala. Idan mutum ya aika, kar mutum ya raina ɗan ƙanƙanin aikin da zai. Ka san wani zai ga ɗan ƙanƙanin aiki zai ga kai wani mutum yana tafiya akan hanya sai ya ga kwalba ko ya ga dutse ko ya ga wani abu na cutar da mutane, ka san ya kalla sai ce, sai kira wani ɗan ƙaramin, kai ɗauke kwalban nan, shi sai ya wuce. Shi kamar wai yayi girma da yawa. Kaga san muna yin irin wannan ko? Wai shi wannan aikin kamar mu mun dan mun girma. Ka sunkuya ka dan ɗauke ka yar, sai ka ga a kai wannan ka girma. Sai ka ce kai yaro, lala dan ɗauke dutsen nan yadda shi kai, sai kai haka. To yanzu kai din da kai haka, shin wai lada kai nan yanzu ladan kai ladan yaron lalada ke dan kai kana da shi? A ya danganta da niyyar da take cikin zuciyarka.
Shi ne abin da za ka kalla. Wataƙila idan ba ka yi haka ba ne don ka raina aikin, ka yi haka ne saboda wata manufa, wataƙila baka bayyana ba, kai ka santa. An gane, ba raina aikin kai ba. Ka yi haka ne saboda shi ma yaron ya zo ya ɗan ɗauke, shi ma ya samu wani abu na lada. An gane, ma'ana umarni sai ya zama ka yi umarni ne da kyakkyawan aiki. Domin ai ya fi ka ga mutum yana saɓo ka ce masa ai ba haka za ka yi ba, ga ma yadda za ka yi. Ha da bambanci ko? Daga ka nuna mutum hanyar da zai samu lada gurin Allah da kuma wanda za ka nuna masa yadda zai samu Allah. Duk yana da bambanci ai. In ka kalli ko da ma ba komai, in ka kalli hadisin can na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa mutum ɗaya ya zama shiryayye ta dalilinka ya fi ka samu garken raƙuma, ya fi ka samu dukiyar da ta kai garken raƙuma, ya fi ka samu garken motoci ko gidaje a misali a wannan zamanin ke. To Allah subhanahu wataala ya ce idan bawana ya kusance ni da me, da abin da bai wuce ɗani ɗaya ba, shine shibran. Allah ya ce taqarrabtu ilaihi zira'an. Allah ya ce to ni kuma zan kusance shi, ma'ana zan ba shi ladan da ya kai girman daga nan zuwa nan. To sai mu ji a gaba kuma Allah ya ce wa idza taqarraba ilayya zira'an, idan ku bawana ya kusance ni da aikin, ma'ana da zira'i ɗaya, Allah ya ce taqarrabtu minhu ba'an. Allah ya ce ni kuma zan kusance shi da daga nan zuwa nan, kai haka gaba guda kenan. An gane? Yanzu wannan gaba guda ɗin da Allah ya ce ba'an gaba guda, wannan gaba guda ɗin yanzu ya ninka zira'i biyu ne ko uku ne? Yawa kamar zai yi huɗu ko? Tunda kaga ai zira'i daga nan zuwa ina na yawa, kaga sai mu ce ɗaya nan ma ya kai zira'i? A faɗi gaskiya, nan bai kai zira'i ba. Ok, dare nan ba. Ok, daga nan zuwa nan. Wanda haka ne shi ke nan lissafi ya kare huɗu. Amma ai in ma ba za ka sha wala ba sai ka ce Allah ya ce me man ja'a bil hasanati falahu me asharu amsalu hamana. Gashi na Qur'ani Allah ce duk wanda ya zo da hasana, aiki na gari guda ɗaya, Allah ce falahu asharu amsaluha. Kaga ashe in ka ce zira'in, in ka ce ba'an din ma yana nufin daga nan, in ka ce ya ninka 10 kawai, in ka take a nan gurin in za a yi musu sai ka ce a'a, ai da na ce ya ninka 10 a Qur'ani na gani ni ma ba haka ba ne, ba musu za a yi ba. To saboda me ka ce Allah ya ce duk wanda ya aikata aiki na gari guda ɗaya zai ba shi lada 10. To yanzu mutum ya aikata aiki na gari guda ɗaya shine daga nan zuwa ina? Zuwa nan. To sai Allah ya ninka 10 a misali. To amma in muka duba doron hadisi, in muka bi ta irin su Ibn Hazm az-Zahiri ko Dawud az-Zahiri, su ka san doron hadisi suke hawa kawai. Abin da aka ce hadisi ya tsaya nan, kar a dan kauce. To saboda haka ne nan hadisin kamar irin Allah na irin nuna mana irin menene zan ce jan hankali ake yi na kada mutum ya rena aikin da zai duk kankantarsa, domin da kayi da anninka, da kayi da anninka, kaga kenan bai kamata a yi ƙasa a gwiwa ba. Allah yake cewa duk wanda ya kusance ni, in ko ya kusance ni da aiki da zira'i ɗaya, to ni kuma zan kusance shi da gaba guda kenan. Allah yake ce wa idza anni me wa idza atani kai na wa idza atani yamshi. Allah ya ce in ko ya zo min yana tafiya, ataituhu, Allah ya ce ataituhu harwala. Haka ne? Allah ya ce ni kuma zan zo masa da sassarfa. Kaga ai ana zuwa nan, rawahul Bukhari, Bukhari ya rawaito. Ana zuwa nan ka gane ai ba da abin da ake nufi, ba ana nufin wai Allah zai yi wani aiki ya zo ko ya tafi ko a'a. Ma'ana aikin naka da zaka yi ake nufi. Duk inda kai ƙarami za a ninka, da kayi wancan da an ninka, da kayi wannan da an ninka. An gane ko? Idan mutum ya zo me ya zo yau Allah aiki a gurguje, ma'ana yayi aiki da yawa yawa yawa, to Allah sai ya bashi mai tarin yawa. Shine ataituhu din, ataituhu har walatan, ni kuma zan zo masa ina sassarfa. Ma'ana in mutum ya aiki mai ɗan yawa, ni kuma zan bashi mai tarin yawa. Shikenan, an gane ko? To wannan kenan. Rawahul Bukhari, malam ya ce Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Al-thalis an ibn Abbas radiyallahu an. Ai na jin wannan hadisin da muka gama ai kuma ya fita ko mu tsallaka kurmi. An karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi, kala yake cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah subhanahu, annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce ni'matani maghbunun Fihi ma kathirun minan nas. Ni'imomi guda biyu suna zama kamunga daga cikin yawa yawa daga cikin mutane. Me kamunga? Zalika yau ai akwai can a wata sura ko Suratut Taghabun. Ita kurin sura ce, surar kamunga kenan. To in an ce kamunga da Hausa, saboda ni ban san da me zan fassara nan sannan in dawo kuma in ƙara fassarawa. Amma in an ce me kamunga, akwai ni'imomi guda biyu da yawa yawa daga cikin mutane suna zama musu kamunga. Ba ya ba wanda zai bayar, kai dai baka sani ba, gurin shi kenan. Ya ka zo taron jama'a ka ce wanda zai bayar, akwai wanda zai bayar wa.
Ni ba sani ba, amma idan ni zan yi fasara shi.
Kamunga.
Na fahimta.
Eh.
Kawai ni zan iya ce mai maye.
Mari.
Maye kawai.
Ba maye ba ne, an ba shi ba ne, ba asukuri aka ce ba. Ni'imomi ne guda biyu da yawa daga cikin mutane, amma ka san kamu, eh, haka ne ba, eh, sakaci ne, amma bara in fassara, bara in yi fassarar da ni na sani. Wataƙila in na yi, wataƙila sai wani ya ƙara mun ilimi a kai. Abinda ake nufi da kamun gashi ne, a misali, abu ne kana tsammanin sa baki, wurin da ka zo sai ka gan shi ja, kamun ga kenan. Ai waccan surar da Allah ya ce dalika yawmut tagabun, Allah ya kira alkiyama da ne ranar kamunga. Ma'ana kamunga din akan waɗanda suka aikata laifi ne, waɗanda suka saba wa Allah, ba su yi addinin Allah daidai ba, su ne za ta zama musu kamunga.
Ba zato kenan.
Suna zaton in sun je lahira suna da rabo, suna zaton a lahira suna da rabo, suna zuwa sai su ga ashe abin ba haka yake ba, ashe aikin da suka yi an watsa shi saboda bai dace ba, bai dace da ƙalar lahu ƙalar rasulu ba. Yanzu an gane me kamun ganin? To me kai ka fara ce ka gane me kamun ganin? Eh, ya zama me kenan? Kawai kaka shawala sai ka ce kamar eh ba zata?
Ba zato ba.
Yawa, ba zata. Yawa, ba zata.
Ba wanda na gama da wasu.
Da Allah ka yi faɗa.
A na biyun ne da na ce ma ba zato.
Ba zata ce? Eh, ma ka ce?
A banda shi na biyun na ce ma ba.
Amma Muhammad ban san kana da musu maka wasu. Saboda haka da shi kenan. Ba zata. To akwai ni'imomi da suke wa mutane, mutane suke musu ba zata. Maimakon mutum ya amfani da su yayi kaza, kuma sai kaza. Fara mu ji menene Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sihhatu, lafiya. Ba haka ba ne? Lafiya. Ka san da yawa yawan wato lafiya tana zama mana tana muna kamun, tana koma mana kamun da ba zata. Mutum Allah ya bashi lafiya, ya bashi kaza, ya ba abin da yake damunsa. Maimakon yayi mai amfani da lafiyar yawa Allah mai da'a, ya yawaita istighfari, ya yawaita hailala, in ya je gurin aikinsa na neman abincinsa ya dawo, kada ya wasa, ma'ana kada ya kasa a gwiwa, wannan lafiyar ya sauri ya amfani da ita kafin rashin lafiya, amma sai ya ki. Yanzu duk mutumin da yana da lafiya sai ya ki yin amfani da ita wajen yi wa Allah da'a, yi wa Allah abin da ya kamata, yanzu ta zama masa kamun gayi, ta masa basa ta ai. Yanzu sai a waye gari ne wataƙila idan rashin lafiya ta same shi kuma sai ga yana ce kai, wannan magana da na sani ne ma, wato bai amfani da ita ba sai lokacin da mai wataƙila in ma Allah bai ɗora masa rashin lafiya ba, mutuwa ta riske shi. Saboda haka gurin ya dira a lahira kawai sai dai ga abin ya mai bawai, yana da lafiya bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, yau gashi ya zo kiyama ana tuhumarsa akan kaza da kaza ɗin nan da ya samu dama da yi ba. Kaga lafiya ta masa mai ba zata. Saboda haka to shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa yawan mutane abu guda biyu yana musu, suna abu yana musu bazata. Lafiyar da Allah ya ba su, maimakon su yi wa Allah da'a su amfani da ita. Kaga wannan hadisin yayi daidai da maganar Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare shi, yace kai amfani da lafiyarka kan rashin lafiya. Haka ne, sihhatika limaradika wal hayatika limi mautika. Yace haka ka ribaci a mutuwarka, ka ribaci kai rayuwa kafin me? Kafin mutuwa. Da wani ran da aka ce yau an mutu, ba wani saura kuma, an samu matsala. Duk waɗancan abubuwan da ake cewa za su rage guda ukun nan za su zo maka, sadakatul jariya kaza kaza. To ai kaga wannan fa akwai ran da su ma suke me? Za su ƙare. In ɗa na gari ne wanda yake maka addu'a, ba ran da ɗan zai mutu? Akwai ran da ɗan zai mutu. In ɗan ya mutu, matsala ta ƙara zuwa.
Tunda ɗa da yake ta cewa Allah gafarta babana, watakila in kana cikin wani guri ne wanda ake maka azaba, in yace Allah gafarta babana sai a dan ma sauƙi. Allah gafarta babana sai a dan ma sauƙi. Ran da dan yi baya faɗa kuma ya za an samu matsala. An gane? Ayin ka duba maganar Annabi, dan da yake wa mutum addu'a, ma'ana ko da mutum yana cikin wani matsatsi, yawan addu'ar dan za ta sami sai a dinga sassauta masa. To dan akwai ran da zai mutu, kaga su ma za su ƙare. In bishiya kai ka dasa ake shan inuwa, sadakatar jariya kenan, titi zai biyo ta gurin ai. Titi ba zai biyo ba, titi zai biyo wata ran. A dole ne wata ran ba bishiyar ai, dole wata ran ba bishiya din. Nan inda muke a zaune in ba sa'a ba, akwai lokacin da nan wasu a nan unguwar sun san sanda nan gaba ɗaya daji ne, bishiyoyi ne a gurin nan da ciyayi, haka ne? To kaddara wani ne dasa bishiyoyin ya tafi, ana bashi lada lokacin da ya mutu. Yanzu fa za a bashi? Za a bashi ba. Ashe kaga kenan wancan hadisin da Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, ashe kenan ma shi ma an dan baka haƙuri ne, an rarrashi zuciyar mutum. Ashe tabbas din shine kai din kai aikin shine tabbas. Ni na fi ganin fa tabbas din shine in aikata abin da Allah zai sauƙaƙa min in na mutu na shiga aljanna salin alin, ya zama na cewa ni ne ne aikin, ba in na mutu ina jiran wani ya taimun addu'a in shiga ba. Amma ya ka gani kai? Eh, in kai din Allah ya sa aka ci rashin sa kai din aikin ka bai kai ya kai ka ba, to in wani yana maka din haka aka so, amma ba haka aka so kuma so aka kai din ka zama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake jan hankali cewa lallai lafiya, ma'ana karkai wasa da lafiyarka, karkai wasa da lokacinka da ka samu dama. Shi yasa na sha faɗa muku, wa'azin da nake a nan gurin dama na samu, na san wata ran ba zan yi ba, ba haka ba ne? Wallahi akwai ran da in na wuce ta titin can ba kawai zan ga motoci suna ta kimiya a nan, ran about ne nan wajen, ba shi ne ba. In ya zama ran about, kaga in ban yi wannan wa'azin ba zan ce kaga fa mun yi wani zama a can lokacin inda zai masallaci ne da zan samu da na yi, inda zan iya da na ga damar yin wa'azi ba mai hana na zan yi, sai in ce amma ban yi ba. Da kana kusa da ni sai ka ce min wasiƙar jaki kenan. Kai kamata ka ai mana kai mata da amfani. To saboda haka kai amfani da lokacin ka, kai wa Allah ne biyayya, domin in lokaci ya wuce an samu matsala. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lafiya, lallai mutum ya amfani da lafiyarsa. Bayan lafiya sai me? Wal faragu. Ai wannan an san me faraga, sai mu ce faraga da Hausa. Ai duk wanda faraga shine wadata ka, amma kai lalle dan Katsina ne. A ba farahu aka ce ba, ba farash ba, farahu ba, faraga ba, raran lokaci, rara. Ko kana da 5,000, ka je kasuwa siyan kayan miya, sai ka tarar da abin da zaka siya 4,000 ya ishe ka. Yanzu nawa ne ya rage? 1000. Wannan 1,000 tana lissafi. To faraga ke, faraga ke, ma'ana rara. Annabi ya ce rara. Kaga wannan rara ɗin da Annabi ya magana a nan, ko faraga ɗin nan, ko wannan rarar lokacin nan, rarar abin da mutum ya bai tsammani ba sai ya same shi. Wannan ya fi ba mu wahala, kowa yana faɗawa nan gurin. Domin kaga mutum ne ya kwanta da daddare, ana gamar sallar isha'i, ana irin da sallar isha'i a masallaci, gurin mutum sai ya kwanta bacci. Yana kwanciya bacci, kaga ya kwanta da wuri tun 8, ya dinga shirgar bacci, ya dinga shirgar bacci, bai farka ba sai ƙarfe 3. Yana farka ƙarfe 3, asuba ta yi? Asuba ba ta yi ba. To da mutum ya farka ƙarfe 3 nan, asuba ba ta yi ba, kurin kuma sai ya ɗauko wayarsa kawai ci gaba da mai TikTok. Yanzu ya samu faragar lokaci ba araha, domin ya gama bacci baya ji. Yanzu me ya kamata ya yi? Yanzu ya tashi ya ne wa Allah da'a. Fara kaga saboda kan wannan lokacin ya mai su kamun ga ya mai bazata, maimakon ya amfani da shi, gashi dare ne, lokaci ne mai tsadar gaske, ya kamata mutum ya amfani da shi wajen yi wa Allah da'a, kuma sai gashi da tik da wannan waya a hannunsa da tsakar da yawa mutane wasu wallahi in kana zuwa ɗakin samari da tsakar dare zaka sha mamaki. Ba haka ba ne? Mutum kurin in ya kasa yin bacci kurin wai kuma sai ɗau waya, in ya ɗau waya kuma kurin sai fara ne TikTok, sai fara shiga media, wani ya kalli bal, ya kalli kaza. Wa'annan fa waɗanda ba suke abin da bai da muni kenan, ɗan kaɗan in ma akwai wani ko dama fina-finan batsa kawai zai sa ya dinga kalla fim, ba haka ba ne? Ya ta kalla har asuba, kuma ana kiran sallah asuba shi musulmi ne, an gane me nake nufi, sai sauri ya alwala. Yanzu ya gama kallon fim din batsa, yanzu zai tafi masallaci sallah da asuba. Asuba kwana ya yana kallon fim. Dan Allah, yanzu in kai kake ba da lada, a misali in kai ne zaka yi screening yanzu wannan mutumin, in ka san wa'annan abubuwan da wai ya je sallah asuba ma, ni na san in kai ne wallahi ba za ka bashi ladan ba. Eh, amma Allah zai bashi ladan sa, yana da ladan sa sallah asuba.
Amma wannan daren ya yi gama yin ɓanna da a wannan daren. Ya tafka ta'asa. Eh? Ya wanka saboda mai janaba ce ta eh mana, wato idan mutum ne yake yanke hukunci, wahala za a sha. Amma tun da Allah ne yake yankewa, shi za ku ga abubuwan suna tafiya kiliya. Kaji wai ya kamata ma kawai ya wanka. Kuma ni ma na yadda da wannan, na yadda da wannan lissafin. Wallahi ni zan ba da fatawa wanka ne. Amma tun da ba in ji Allah ba, ni zan ce kawai a yi. Zan ce kawai ya kamata ya wanka. Eh, yau mutumin da ya kwana yana kallon fim ɗin batsa. Kaga kam ko da ma wani abu bai fito babba daga jikinsa, ko da mani bai zubo ba, ai kurin zai je masallacin sallah zuba, wallahi ya wanka domin zunubin sa ya mai oba. Ya kamata.
Abu wanda ya bata dare yana da wahala asuba ta zo kuma ya kwanta ya tashi ta yi sallah, lokaci zai in dai ya bata dare a irin wannan lokaci.
A ba shi, ai ni wai na dan daga maka kafa ne. Yanzu ya samu faragar lokaci, ya bata daren a wofi bai aikin kirki ba. Yanzu na yadda ma ni ba, saboda in ka ce kuma ma bai sallah asuba ba, sai wani ya ce kaji ana mana sharri fa. Ya akwai masu yi ai, ko ba haka ba? Amma ƙyale shi, an yadda, amma dai ka bata daren ai. Ai dai bai Musa ba. To duka irin waɗannan Allah yana jan hankali, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jan hankali akai cewa mutum kada ya samu raran lokaci. Kuma wallahi bara in baka, bara waɗanda ba sa amfani da lokacin su, bara in ba su formula. Kaga idan kana son kai maganin haddar Qur'ani ko kaga in ka samu raran lokaci ka dinga yi. Raran lokaci da ka samu rara, ka gama mu'amalolinka, ka gama kai ko teburin mai shayi kake zama kai hira, ka gama hira. Kana koma ɗaki za ka yi bacci sai kaga kawai baka ji. Wannan ba raran lokaci ba ne? To maimakon ka ɗauko wai ka dinga shiga TikTok ko ka kunna talabijin ka kallo, ɗauko Qur'ani ka ga yadda za a yi. Wallahi ka ɗauko shi, ayoyin da ka iya sa su gaba ka ce sai ka haddace. Dan Allah ko aya uku ka haddace, wannan lokacin ya ma amfani ko bai maka ba? Na ƙarshe ma kuwa faraga kenan. Kuma hadda Qur'ani in kana zararta a hankali, wallahi wata rana zaka nemi ko aya ɗaya ka rasa. To ai tana da iyaka, ayoyin akwai adadin su. Ayoyin nawa ne? 6,636. Wani gurin idan a ƙira'ar Hafs kenan, a Warsh 6,630 daidai. Can da shida, can shida ya ƙaru. An gane? Saboda akwai ko a cikin suratul Fatiha akwai inda aya ɗaya ce sai aka raba ta biyu. A ƙira'ar Hafs, a Warsh, a kai a ƙira'ar Warsh biyu aka raba ta, amma a Hafs sai aka haɗe ta. Shi yasa kaga aka samu saɓani. Wasu malaman suka ce aya bakwai ce, wasu suka ce shida suratul Fatiha. An gane? Saboda a wata ƙira'ar bakwai ne, a wata ƙira'ar shida. To wannan kenan. Saboda haka to in mutum ya samu faragar lokaci sai yake amfani da shi wajen ko wajen baqiyatus salihat. Kaga can cikin suratul Kahfi da Allah subhanahu wataala ya ce baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Cikin suratul Kahfi ko Allah ya ce baqiyatus salihat, sai malamai suka ce ai subhanallahi walhamdulillahi. Allah subhanahu wataala ya ce faɗin wannan shine mafi alkhairi akan duk wani aiki a duniyan nan da mutum zai. Bayan mutum ya yi sallolin farilla, to kaga subhanallahi walhamdulillahi ba aikin da ya kai su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi me ya ce? Yace khafifatani alal lisan, thaqilatani alal mizan. Ai kaga ba wahala ko? Annabi ya ce khafifatani alal lisan. Annabi ya ce suna da saukin fara akan harshe. Subhanallahi walhamdulillahi. Ai ko yau mutum ya musulunta ya zai iya wannan. Shi yasa ma wasu malaman suka ce in mutum ya musulunta yau, kaga bai iya Fatiha ba. Da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, taɓa mun abun nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la salata liman lam yaqra bi Fatiha, ba sallah ga wanda bai iya Fatiha ba. To shikenan, yanzu wanda ya musulunta yau shi bai iya Fatiha ba. Sai wasu malaman suka ce kurin in aka koya masa subhanallahi walhamdulillahi in yi sallah da su yayi. An gane? Domin in ka ɗauke ibada ta salloli guda biyar, ba abin da kuma kai waɗannan, ba abin da kai subhanallahi walhamdulillah. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama kaga yake cewa suna da nauyi, ya ce faɗin subhanallahi, faɗinsa shi kaɗai yana cika mizani ɓangare ɗaya. Da ka ce subhanallahi, to yanzu haka in dai na faɗa dan Allah ne, to ya cika gurin. Annabi ya ce faɗin subhanallahi walhamdulillahi, ya ce tamla'ani, ma'ana yana cika nan da nan, tunda mizanin lahu khaffaini ko yana da wannan guda biyu, nan da nan. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faɗin subhanallahi walhamdulillahi, ya ce tamla'ani, kaga sai aka zo da musanna, yana cika da hagu da dama da hagu na mizani.
Ɓangaren lada ya cika, ɓangaren alhaki ma shi ma ya cika da subhanallahi walhamdulillah. Sai Annabi ya ce a'a, au tamla'u ma bainas sama'i wal ard. Annabi ya ce ko kuma faɗin subhanallahi walhamdulillah, in ji Annabi, yana cika inda ladan za a zubo shi. Allah zai zubo ladan ƙwaya ƙwaya ne kamar ƙwayar gero ko ƙwayar dawa. Annabi na nufin zai cika sama da ƙasa. Amma tun da ba ƙwaya ce za a zubo ta ba, a'a, figure ne, lissafi ne, ko ba haka? Ai figures ne. Domin ladan da Allah yake ba mutane, kaga inda a ce wani abu ne ake zubo shi a aji, ai wani zai faɗi kalma guda ɗaya, ladan da za a ba shi zai cika duniya. To in ladan sa ya cika duniya, mu kuma mu gidaje a ina? Haka ba gurin gida. Shi yasa to sai abin ya zama sai yanda kaga banki suna amfani da figure, mutum yana da kuɗin da a cikin banki duk zai ciyar da Najeriya, in aka mai da shi figure, nambobi a jikin wayarsa, sai kaga ga kuɗin. Haka ne? Amma inda za a ce a ɗebo su takarda, to ina jin unguwarsu ma in za a loda naira naira ne ba za su, sai su cika layi guda. Amma tunda a figure ne ba, tunda lambobi ne, ko wayarsa ba za ta cika ba. Haka shi yasa ko yana daga cikin hikimar Allah, akawun da kana gani hikima ce ta Allah. Kaga ɗimbin dukiyar da Najeriya ke da shi, amma aka zuba su a akawun. Yanzu yanzu na sai ka riƙe su a wayarka kawai ka tafiyarka. Ba haka ba ne? Kuɗin Najeriya duka ana zuba su a akawun kawai sai ka tafiyarka yawo da su. To yan hanyar za a zuba su a buhu mana, a ce ka ɗauka, ba ka iya ɗauka ai. Wataƙila ko kuɗin wani a cikin masallacin na ga cika su aka zuba a buhu ba su ɗauka a buhu. Na kana dariya ko ba ne? Eh, ko kana ganin duk cikin mu nan ba mai kuɗin? To a mai da su kwandala kwandala, shi kenan, tun da a mai da su kwandala na ƙarfe. In dai an yi su na ƙarfe, wallahi za su, in aka yi su na ƙarfe, ka san nawa ne yake cika buhu ɗaya? Miliyan? A'a, bai kai miliyan 1 ba. Ta ƙarfen nan ba ta kai miliyan 1 ba take cika buhu. Kuma kuɗi cikin buhun gishiri, in dai kwandala ne, ba ka iya ɗauka. Wallahi ba za su ɗauka a gurin ka ba. To saboda haka dai wannan. Saboda haka to shi sa shi Allah ladan da yake bayarwa, kaga abu ne wanda yake an rubuta za a ba mutum lada mai nauyin giram kaza, to sai a kuma juya shi, to kaza kenan. Aljanna kala kaza, an gane? Ƴan matan hurin ini guda kaza, shine ladan kenan. Allah ya ba mu in mun yi aiki amma. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan abubuwan guda biyu, ya ce da lafiya da raran lokaci tana zamarwa daga cikin yawa yawa daga cikin mutane, maimakon su amfani da wannan wajen da'a ga Allah, kuma sai su amfani da shi kuma wajen shirme da shiririta, wanda abin da ba zai amfana musu komai ba, ko abin da zai jawo musu fushin Allah. Allah ya tsare mu. Hadisi ne kenan? Malai yake cewa, mun gama hadisi? Rawahul Bukhari. Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Arrabi, an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha, Allah ya kare da gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam. Nana Aisha take cewa tabbas Annabi tsira da amincin Allah su kare tabbata a gare shi, kana, ya kasance, ya qumu minal laili, yana tashi da daddare. Haka ne? Ka san na wani gurin, wani gurin yana gogewa fa. Ya qumu minal laili, ya kasance yana tashi da daddare, hatta tatafattara qadamahu, har sai kafafuwansa sai sun tsatsage. In an ce maka yana tashi, kar wani ya tsammanin kawai tashi yake jingina jikin bango fa. Tashi sallah. Ni da kai sai mu yi kanmu hisabi, muna tashi? Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa kaga saboda wannan Allah subhanahu wataala sai saukar da Qur'ani. Allah ya ce Taha, sai Allah ya buɗe da kurman baki ko huruful muqatta'a ke. Allah ya ce Taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Allah ya ce Taha, wasu malaman suka ce Allah yana nufin ya kai annabi, ya kai ya Rasulullahi, ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ba a saukar maka da wannan alqur'anin dan ka wahala ba, illa tadhkiratan liman yakhsha, sai dan kai gargaɗi liman yakhsha, ga mai tsoron Allah. Saboda haka aka saukar maka da Qur'ani. Me yasa Allah ya faɗa masa haka? Saboda yana sallah, kafarsa sai ta kukumbura fa, ta tsatsage. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam fa in ya tashi ya fara sallah tun farkon dare, kafar ta kumbura. Ga kafar Balarabe ja, ƙosashe, lafiyayye, ya kake gani? Domin kaga ai ba ramamme ba ne. Ko aka taɓa ce maka Annabi ramamme ne? Ina, ai shi ko bai ci abinci ba da ƙoshin sa, ba irin ka ba ne ko iri na, in ba mu ci ba ana ganin mu za a ce wani azumi kake yi ne.
Ba haka ba ne. Kai kan baka ci ba, yana ganin ka za ta tambaye ka azumi kake, sai ya ce amma in ka ce tun jiya ban ci abinci ba, ana kallon ka za ka yi haka ne, domin alamun ka ya nuna haka. To saboda haka shi ko bai ci ba daidai yake, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa to kaga ya tashi yana sallah, kafarsa ta me? Ta kumbura. Kumburin bai tsaya nan ba, kuma ta zo ta tsatsage. To wannan tsatsage wadda take yi, sai Allah ya tausaya masa. Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama tunda aka ce masa ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, tashi kai sallah da daddare sai dan kadan ne kawai daga cikin daren. Sai Annabi ya ce to ai sallah daga farkon daren kurin za yi ta yi. Kaga aikin akwai wuya. Kuma shi Allah subhanahu wataala kaga ya masa kirar jiki irin jikin mai irin na dan adam, amma ba kamar kowa yake ba. Saboda me? Ana masa wahayi, yana da kaza, yana da kaza, abubuwa masu tarin yawa. Amma aka yi masa halitta irin tamu ta ɗan adam, an gane? Kaga jikin yana buƙatar wataƙila ya ɗan mai kashin gida, saboda me? Ya daɗe a tsaye. Yana buƙatar ko ya ɗan zauna, yana buƙatar ya mai ya yi tafiya, yana buƙatar ya zauna, yana kaza. To saboda haka kaga sai Allah ya ga abun na bashi wahala, sai ya ce ya Rasulullahi, ba a saukar maka da Qur'ani dan ka wahala ba, an saukar maka da shi ne dan me? Dan ka dinga wa'azi ga masu tsoron Allah. Shi yasa mutum uku cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi da suka zo, wannan ya ce ba zan yi aure ba har abada, tunda na ga ya Rasulullahi kai ɗin nan an gafarta maka zanubanka, baka bin Allah, baya tuhumarka da kowane irin laifi, nan gaba ma in kayi ba, amma gashi kana kwana kana kiyamar laili. Sai ya ce to ni in na fara kiyamar laili tun dare, tun farkon dare har ƙarshe. Wani ya ce ni ba zan aure ba, wani ya ce ni kuma zan ta yin azumi har abada, ba ran da zan sha ruwa daga yau in na fara azumi to kullum azumi nake, tunda ya Rasulullahi kai ma kake yin azumi, wataƙila in kai yau gobe ka sha ruwa, kai yau gobe bare mu, ai mu ya kamata in muka fara azumi ba ranar denawa. Kaga wannan, in ka kalli wannan lissafin su a kwakwalwarsu, haka ya kamata tunaninsu ya ba su ai haka ne, saboda me? A matsayinsu na 'ya'yan adam haka ya kamata. Amma me? Lissafin Allah a shari'arsa kuma yana da bambanci da naka lissafin, yana da bambanci. Shi yasa ma Sayyidina Ali, Allah ya kare da gare shi, ya ce inda ra'ayin mutum da tunaninsa za a kalla, to in an zo shafar huffi, irin takalmin yaƙin nan, irin takalmin mayaka ko na irin jami'an tsaro da suke sakawa, kaga ai a daure ki da igiya dogo hannan ko hannan ɗin kafarsu. To kaga irin wannan takalmin in mutum ya sa shi in ya zo yin sallah, kaga ina zai shafa? Ba fa ƙasa ake shafa ba, saman sa kawai zaka shafa ruwa, kuma alwalarka ta yi. To shine sai da yake cewa law kana addini bir ra'ayu, inda addini ra'ayi ake bi, ya ce to ƙarƙashin takalmi ya kamata a shafa an zo alwala, ba sama ba. Haka ba ne? Ba saman sa ya kamata ba. To amma tunda addini ba ra'ayi ba ne, qala Allahu ne qala rasulu, Allah ta ce a shafi saman takalmi. Kaga sai da na aje ce kaga a tunaninka abin da zai baka shine ai kasan takalmi shine yafi ko ina datti, ba shi ko ina ba. To Allah bai ce a shafi kasan takalmi ba. Saboda haka to shari'ar Allah tana da sauƙi. In an ce a shafi kasan takalmi ba zai shafi ba, sai dai a wanki. Ai sai dai a ta wanke shi da ruwa kuma ya ki wankuwa ma, wataƙila an taka taɓo, an taka kaza, an taka kaza. Amma in mutum ya zo sallah da irin wannan takalmin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya goga kasan takalmin akan turbaya. In ya goga shi ya yi sallarsa, ko da akwai bayan gida a jiki ya tsarkaka, shikenan. In ya zo alwala ya shafa saman shi. To addini ba ra'ayi ba ne ba, an gane ko? Saboda haka ba tunanin mutum ba ne, yadda Allah yake so haka ne za a yi. To wannan kenan. Saboda haka to sai Allah subhanahu sai Allah sai a Nana Aisha qultu, tace qultu lahu, sai na ce masa lima tasna'u hada ya Rasulullah, saboda me kake aikata irin wannan sallah din wacce in ka zo ka tsaya, gashi zaka tsaya, in ka tsaya amma kullun kullun kafa ka sai ta tsagewa. Lima tasna'u hada ya Rasulullahi, qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma min dhanbika wa ma ta'akkara. Kaga maganar mata zo. Kai da Allah subhanahu wata'ala ya gafarta maka zunubanka waɗanda ma ta'akkara, ma ta'akkara min dhanbika, ko kuma qad ghafara Allahu ma min dhanbika wa ma ta'akkara. Allah ya gafarta maka zunubanka ma taqaddama, waɗanda ka aikata in ma ka aikata, wa ma ta'akkara, da wa'inda nan gaba ma in sun zo za ka aikata su kafin kai an yafi. An gane ko? Ta ce to kai da Allah ya maka wannan, kaga ai ba shi kaɗai ma, sahabbansa ma an me an yafe. An gane ko? Domin Allah subhanahu wataala yake cewa Allah ya karɓi laqad taballahu 'alan nabi. Haka Allah ya faɗa ko cikin wata sura, cikin a bani suran mana, wani ne zan kawo kayata da kaina. An yi bacci kenan. Cikin Laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar wallazina tabauhu bi ihsanin, suratul Tauba. Ai da kaji irin waɗannan surorin da ma kaji su da zafi zafin su nan haka suke. Allah subhanahu wataala ya ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirin. Tuni Allah subhanahu wataala ya riga ya gafarta wa annabi laifin da zai in ma yayi. Ballantana ma bai ba, ko yayi? Bai yi ba. Nan sai aka ce ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akkara. Can an ce laqad taballahu ala nabi, kaga can aya ta tabbatar, aya ta faɗa, hadisi ya ƙara tabbatarwa, magana ta zauna kenan. Saboda haka ta ce kai da ya Rasulullahi, Allah ya gafarta maka zunubanka in ma ka aikata da wa'inda za ka aikata nan gaba, amma kai ta wannan wahala ɗin. Ƙala, sai annabi ya ce mata afala uhibbu akuna abdan shakuran, muttafaqun alayhi. Bana so na zama bawa mai godiyar Allah ba? Ma'ana tunda Allah ya yafe mu, aka ce na samu waccan garaɓasa, Allah ya ce ya yafe mun, an wanke ni, ni wankakke ne, to ba zan zama mai godiyar Allah ba kuma? Ai na so in zama mai godiyar Allah, ba haka ba ne? Na so in zama. Shi yasa in Allah ya yake musulmi, kai ma ka zo ka zama mai godiyar Allah, ba haka ba ne? Ba wayanka ba ne, ba dabarar ka ba ne, yayi gamdakatar ne daga Allah. Saboda haka sai ka zama mai godiyar Allah, sai kai me? Ka zage dantse wajen ibada, ka tsira. Amma kuma kai ga ka musulmi, kuma ga ka baka aikin da'a, sai aka yi kaga ka samu matsala. Allah ya yanke maka hanzari, ya gama maka komai da abin da hujjar da za ka kama ka kenan. Da ka je me baka sani ba. Wallahi tallahi ai sallan nan na yi ta ne saboda na ga yanda na ga ana yi, haka zaka faɗa, zaka yi bayani. Saboda haka in aka yi ka musulmi, an gama buɗe maka hanya, an gama baka lasisi na shiga aljanna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Wa qila wa man ya aba ya Rasulullah? Kaga sahabbai sun gane kenan ya za a yi haka ta faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Dukkanin al'ummata, dukkanin musulmai waɗanda suka yi kalmar shahada, Annabi ya ce al'ummata kenan, ya ce yan aljanna ne, illa man aba, sai wanda ya ki shiga aljanna, shikenan ba yanda za a yi da shi inda ya ki shiga. Wa qila wa man ya aba? Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, wa ko zai ki aljanna? Wa zai ki garaɓasa? Wa zai ki bonanza? Ai wata MTN ce ba wanda yake ki, ballantana ta Allah. Sai Annabi ya ce akwai wanda zai ki mana, man ata'ani dakhala aljanna. Annabi ya ce wanda duk ya mun da'a, ya mun biyayya, Annabi ya ce zai shiga aljanna direct. Wa man asani faqad aba. Kaga magana kawai, ba a sha wahalar dogon lissafi ba, ba a ta bayani ba, kawai magana. An shi yasa waɗanda suke sun karantu wajen mustalahul hadith, wajen sanin hawa da sauka da gangara da siyaki na magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi kana gama karanta musu kawai za su ji ka. Da sun ji abin da ka faɗa su ji wannan, ko littafi ba za su duba ba, za su ji wannan maganar ƙarya kake, ba Annabi ne ya faɗa ba. Saboda me? Tsabar karantuwa da kai makura wajen sanin kalamai irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin in dai a cikin abokanka da kake rayuwa da su yau da kullum, ka san akwai maganar da an zo an ce maka wane ne ya faɗa, kai da kanka zaka ce a anya, ko ba haka ba? Me yasa kake tantama? Saboda sanin da kai masa, saboda ka san irin kalamansa, ya za a ce shi faɗi wannan? Amma akwai maganganun da ka zo an ce maka wane ne ya faɗa, zaka ce a zai aikata. Ba haka ba ne ba. Kafin zaka fara cewa zai aikata, ko ma dai baka yadda ba, zaka ce eh to gaskiya zai aikata, amma dai a dai jinjina ma zai iya aikatawa fa. Ka gane? Saboda shi ma kai haka ne saboda me? Saboda sanin. To kaga ko in dai ana ɓata lokaci da basira a iya gane kalaman wane da wane a gama garin mutane, ashe kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi fi cancanta da a bawa lokaci wajen sanin maganganunsa, siyaƙin maganarsa. Haka ne? Shi yasa duk inda ka samu malamai yan gaske, daga kayi magana aka ce, in aka ce Annabi ya ce kaza, sai a ce a ba da Hausa muke so ka faɗa ba, hadisi ne ko zai karanto mana Larabci. Da ka fara karantawa sai ce a dakata, wannan maganar ba ta Annabi ba ce, kakka sha wahala. Ai kaga shi yasa waɗanda suka ce in mutum ya rasa kuɗin, in mutum yana da mata ɗaya talauci ya mai yawa, ya ƙaro ɗaya. Haka ne? In talauci ya masa yawa yana da mata biyu, ya ƙaro ta nawa? Ta uku. In talauci ya ƙara mai kamun kaza kuku, ya ƙaro ta huɗu. Malaman suna jin wannan suka ce wannan hadisin kar a kuskura ma a doso su da shi, wannan hadisin ƙarya ne. To kai yanzu dan girman Allah mai hankali zai faɗi wannan magana? To kuma ya zaka jingina wa Annabi wannan magana? Zaka jingina Annabi gani wala ƙarya ce, Annabi bai faɗa ba. Shi zaka ga maganar mata daina tasiri. Maganar da Annabi ya faɗa haka ya ce ya ma'asharar shabab, ya ku taron samari waɗanda ba su da aure, faman istata minkumul ba'a falyatazawwaj. A cikin ku duk wanda ya samu iko, ya samu sana'a, sai kuma wani ya zo ya ce wai an ce wai in talauci maka yawa ka karo aure. Ka duba fa lissafin nan fa. Na gode. A wai ai ina jin yan sadaka ne. Ka san suna son a ba su ta banza, wanda ake cewa raba sadaka. Ko da je masallaci wai a da.
Amma dai ni ban taɓa gani ba labari. Wai gurin sai a je wai a ce wai ana ɗaura aure dawa, wai sai a ce wai da Muhammadu, wai kawai kowa Muhammadu ne. Wai an gama ɗaura auren, wai kawai ya biyo hanya Mararraba, wai an ga yarinyar. Wannan fa amma labarin ko dai ya zama gaske ko ya zama ƙarya. In kuma wanda yake saurara ko a nan ko a media da muke yi a can wani guri, in ya ji an taɓa yi a garin su, wannan ba daidai ba ne ba. Wai a ɗaura aure kurum, wai haka kurum ba a san angon ba. Wai saboda mutum ya gaji da yan ne ko me ban sani ba. Wai sai je sai a tsaya a Mararraba. Duk wanda ya zo wucewa sai ya ce wai ga ta an baka je ka. Kuma da gaske fa wannan abun an yi shi a wasu guraren. Haka wannan ba, saboda haka irin wannan ne suke so a ba sa yan sadaka. Kaji Annabi ya ce wanda ya samu iko, ya samu sana'a da zai riƙe matar, Annabi ya ce yayi aure. Annabi ya ce wanda bai da sana'a, bai da ikon da zai riƙe, ba gida ba sana'a, Annabi ya ce to fa alaikum bisawm ko fa alaikum bisiyam, fa alaikum bisawm. Annabi ya ce ina horon ku, ina ba ku shawara ku dinga azumi. Eh, ko ba wani ne nishi ba, azumi zaka fara. Ga ba mata ga talauci, Annabi ya ce to a fara azumi kuma. Haka ne ko? Eh mana. Ga shi Annabi ba haka kawai ya ce, saboda Annabi sai ya ce saboda azumi ya fi kusa, shi ya fi kusa da ya rage wa mutum sha'awa, kuma ya fi mutum wai in ya ga mace ta zo wucewa, wai ya kau da kansa, wai kansa ya ganta ma ya yi sha'awan mata. In kana azumi kam ko ka ga mace ma za ka yi sha'awa ne? Ai yunwa mata nana ka da ƙasa. Ai ba maganar wani ka ga mace ma ka tunanin wani ma mene ne, ba haka ba ne ba. To saboda haka shi sa Annabi ya ce ku yi azumi. To a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda saurayi, din da al-shabab, ma'asharar shabab, Annabi ya ce taron samari marasa aure. Annabi ya ce in ba su samu ikon yin aure ba su yi azumi. Yanzu kuma Annabi sai da ya ce kuma mai auren wanda ya taɓa yi kuma wai ƙara ɗaya. Wallahi masu aure ne fa suka haɗa hadisin nan saboda su raina mutane wayo. Ina gaya maka. Ya ga wasu ba su yi aure ba, su da ya kamata ma ce a haɗa kuɗi a musu aure, kuma sai kai sai ka ce wai kai ka ƙara ɗaya. Ta yadda za ka san hadisin ma ko gaba ɗaya damage ne. Wai da hadisin ya je ƙarshe, wai sai aka ce wai in ka kai huɗu geji kenan, matan huɗu yanzu ka aure huɗu. Talauci har yanzu bai bakka ba, wai ka da ka fara sakin su. A ba ku taɓa jin hadisin ba ko yau na fara kawo shi. Wala hadisin ƙarya ne. Wannan garibul ba ma, wannan ma maudu'i ne ma. Ba garibul hadis, ba baƙon hadisi ba ne, maudu'i ne, kagarsa aka yi. Ba shi. Aka samu kurin wani ya kukkula larabcin ƙarya gurin ya ce wai kuma sai jingina. Ya ce kuma in ji Annabi. Wannan ba gaskiya ba ne ba. To shi yasa da an kawo magana, wallahi ana jona ta, ko kai da hankalinka in irin ka saba jin kalamai irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga an faɗa sai ka ji kai haka ne. Wannan ta yi daidai da irin kalmar fasaha, ta yi daidai da bayanin mutumin da ya ƙoshi a iya balaga. Amma da ka ji an faɗi magana gurin ta je ta dawo, ta zo kwakwalwarka ta kawai ta ma karo, ka ji kamar tirela ce ka da ka, ta ba magana Annabi ba ce, shi me aka faɗa kawai. An gane? To wannan ke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bana zama bawa mai godiyar Allah ba, muttafaqun alaihi. Hadha lafazun lil Bukhari, wannan lafazin na Bukhari ne, haka ne? Wa nahawu fi sahihaini, amma akwai wani wannan hadisi din a cikin sahihaini, cikin Bukhari da Muslim ke. Min riwayatul Mughira bin Shu'ba, a riwayar Mughira dan Shu'ba. Wannan Mughira dan Shu'ba din shi ma ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma an samu wani hadisin makamancin irin wannan daga wurinsa. Na mu karanta hadisi ɗaya ko sai mu rufe, lokaci ya taho. Al-khamis, haka ne? An Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha, Allah ya kare da gare ta, annaha qalat, haƙiƙa Nana Aisha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya kasance idza dakhala al-ashru ahya al-laila. Amma ahya din da na faɗa daga farko na koma bayani, ba ahya din ba biyu ba ne, guda ɗaya ne. Ahya al-laila, haka ne ko? Annabi ya kasance idza dakhala ashru, idan 10 ta shiga, wace goma? Yawwa, kaga balaga ke. Idan goman ƙarshe na watan Ramadana ya shiga, ahyal laila, Annabi yana raya dare, wa aiqadha ahlahu, haka ne ko? Ya zaburar da matansa cewa su tashi su ma su yi, wa jadda, ya zage dantse, wa ashadda ko wa shaddal mi'zar, ya ɗaure kwaljallansa sosai. An gane? To bara mu warware a gurguje. Nana Aisha take cewa idan 10 na Ramadana ya shiga, ƙarshe na ƙarshe, Zai zama asharul awakhir min Ramadana kenan. Haka ne? In ma malam bai kawo a ƙasan nan ba, to wannan zai zama asharul awakhir min Ramadana, goman ƙarshe na watan azumin me? Ramadan. A lokacin da ake me? Ake laliba. Yanzu nan zaka yi lissafa ka ce saura, yanzu saura kwana nawa ya rage wannan goman ƙarshen? Ba fa watanni ba ne, kwana ne. Yanzu muna 20 ga wata. Watan nawa? Bakwai. Yanzu watan takwas za mu shiga. Kaga yanzu kwana 40 ya rage azumi. Haka ne? Ko ƙasa da 40. To sai ka ce 40 ga 20 nawa? 60. To nan da kwana 60 wa'innan kwanakin sun zo kenan. Wanda ake gaya mana Annabi sallallahu alaihi wasallam in suka shigo yana me? Yana rayawa. Wato abin da yasa ake, ka san wani idan yanzu ana buga masa misali ana cewa annabawa sun yi kaza, annabi yayi kaza. Wai shi wani ka san abin da yake ɗauka? Wai shi wani abin da yake ɗauka gurin labari, so yake a bashi labarin tsabagen jarumtarsu da ayyukansu. Haka ne, amma kai baka ma gane ba sosai har yanzu. Abin da ake so fa a fito mana da shi fa, mu a matsayin mu na wayanda ba annabawa ba, ga abin da annabawa suke yi. Mu kuma me muke yi? Ko ba haka ba? Annabi sallallahu alaihi wasallama goman ƙarshe na watan, asali ma gaba ɗaya fa watan yake rayawa. Daga baya ne saboda abubuwan sun yawa sai da yake raya goma. Amma waɗancan ma kwana 20 ɗin kullum Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya yi me? Sai ya yi musu kiyamul laili a ciki. To ai tun da ya yi kiyamul laili a wajen Ramadana, kaga zai yi amai a farko. An gane ko? Ku yi haƙuri. Waɗancan mutum ukun da na kawo muku yanzu yanzu da magana ta faɗo min, ashe ban kai ƙarshen su ba. Ka san wani karatun ma annai a nan gurin ko sai na je gida na kwanta sai in gane. Ga kalma ɗaya na faɗa ban warware ta ba kuma. Haka tashi. Ku yi haƙuri. Waɗancan mutum ukun yanzu suka faɗo min, na tsallake su ma ban ƙarasawa saboda na shiga wani abu. Da suka ce wannan ba zai yi wannan ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, kun ga ina yin aure, ni na fi ku tsoron Allah. Annabi ya gaya wa innan sahabban, na fi ku tsoron Allah, ko bai fi su ba? A'a, ana magana ne annabawa ma dole su riƙe mai jaka suke yi, ballanta na sahabi. Saboda haka Annabi ya ce ni na fi ku sanin Allah kuma na fi ku tsoron sa, ya gaya sahabban sa, ya ce kuma a haka kun ga ina da mata na ya aure. Aure sunnata ne, duk wanda ya kyamaci sunnata yake ba ma tare, in ji Annabi. Amma fa yanzu bai baka dama ka je ka rikito aure baka da sana'a ba. Saboda haka wanda ya kyamaci aure, Annabi ya ce ba mu tare da, baya tare da. Ya ce kai kuma mai azumi, idan ka ɗauka tun daga yau ka fara azumi ba ran da zaka daina, ce ka saba Allah. Domin Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da afdalu siyam siyamu Dawud, afdalu salatu salatu Dawud. Haka ne? Annabi ya tabbatar da haka, kuma Allah ya tabbatar da Annabi haka, shi sa Annabi ya tabbatar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar da tafi kowace sallah falala ta nafila ita ce sallar Annabi Dawud. Azumin da yafi kowane azumi na nafila lada, ba farilla ake magana ba, shine azumin Annabi Dawud. Annabi ya ce Annabi Dawud ga yadda yake, yasumu yawman wa yafṭir yawman. In yi azumi yau, gobe sai ya sha ruwa. An gane? Annabi ya ce wannan shine azumin Annabi Dawud. Duk wanda bai irin wannan azumin ba na nafila, ba farilla ba, bai yi azumin da Allah zai karɓa ba, bai karɓa ban azumi ba. Haka sallar da tafi kowace sallah ita ce sallar wa? Annabi Dawud. Ya qumu nisfal layl, yana tashi rabin dare kuma ya bacci rabin dare, in ji Annabi sallama. Annabi ya ce to, ya ce wannan sabon ya ce haka nake yi. In na tashi rabin dare, sai ka je yanzu kai lissafi da agogonka ka ga dare gaba ɗaya awa nawa ne. In ka ce awa 10 ne, sai ka ce to Annabi na kashin gida awa 5, sai ya tashi ya mai ƙiyamun laila awa 5. In dai gaskiya ne koyi za ka yi da Annabi, je ka a fafata a haka. Je a fafata. Kullum ka dinga ƙiyamun laila awa 5 na dare, awa 5 na dare. Allah, a kasuwarka sai komai ya canza. A ofis ɗinka, Allah mai gidanka in zai matsawa sai ya fasa, ba zai iya ba. Musamman kuma in ba rashin gaskiya kake yi ba. To ai duk wanda zai tashi ya yi salloli guda biyar ya kiyaye su, kuma ya je ya kiyamun laili awa 5, ai kuma ina jin zai wahala ya rashin gaskiya. Haka ne, in dai waɗannan sun kama zuciyarsa dan Allah yake yi, ba riya bace. Ka yi salloli biyar akan lokaci yadda Allah ya ce da Annabi. Ka zo da daddare ka yi kiyamun laili awa 5, kuma ka fita da safe kuma ka je ka yi rashin gaskiya, a haba kuma yayi abin yayi yawa, ba za ka yi ba ai. Ai da ka fita da safe ko duk wani abu da ka gan shi rashin gaskiya ne ba kai za a yi shi. To wallahi in kai riƙe wannan, ba sai ka kwana kana yin sallah ba. Ka san wani in kaga ya kwana yana sallah fa an samu matsala ne fa. Ba ga an samu matsala, sai kaga an fara ɗauko buta ana fara bugawa, saboda me? Akwai matsala. To ba wannan ake so ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aikin da yafi kowanne shine ka dan Ka ɗauki ɗan kaɗan wanda zaka iya. Sai Annabi ya ce to kai mai sallah ba wai kai mai azumi kai ba ca zaka ce kullun azumi kullun azumi ba, a kai azumi yau gobe ka sha ruwa in dai da gaske kake. Wannan sahabin sai ya ce to na karɓa. Tunda Annabi ya gaya masa wannan kullun in yi azumi yau gobe ya sha ruwa har ya koma ga Allah. Shi kuma wancan da ya ce ba zai aure ba, dama bai auren ba, sai da Annabi ya ce masa ka je kai aure, da ya samu dama sai ya je auren sa. Shi kuma wancan da ya ce to ya Rasulullahi kullun ni kuma kiyamul laili zan yi, Annabi ya ce a'a, ai jikinka yana buƙatar ka kwanta ka huta, domin bacci na haukata mutum. Wallahi bacci na haukata, ka je ka samu likitoci ka tambaye su. Annabi kuma likita ne shi, likitan ƙwaƙwalwa ne, likitan ciki ne, gani ne shi, likitan ido ne, komai. Annabi likitan ko ina ne. Shi yasa Annabi ya ce masa a'a, jikinka na buƙatar bacci, domin in ya zama na cewa baka bacci, baka kaza, baka kaza, ƙarshe zaka samu matsala kwakwalwanka, kuma jikin gangar jikinka za ta samu matsala. Wanda yake samun bacci isasshe irin wanda jiki yake so da wanda baya samun bacci isasshe ba lafiyarsu ɗaya ba ne ai. Za ka gan shi ya zama wani haka haka sai a hankali, kuma ko me yake ci. Amma wanda yake ko da baya cin abin da ya ga dama, ko da baya cin abin da yake buƙata ya ci, inda yana samun ɗan isasshen bacci, za ga yana da ɗan bambancin natsuwa sama da wanda ko da yana samun abin da yake so amma bacci ba isassa. Annabi ya ce ka dinga bacci da daddare, amma ka dinga raba daren biyu, sai ka tashi kai sallah da rabi. Annabi ya ce to wannan shi yafi. Saboda haka to mu riƙe wannan. In dai ka riƙe wannan an wuce gurin kawai, ba ka da matsala duniya da lahira. Allah ya sa mu riƙe. Na'am. Saboda haka ƙarshe na watan Ramadana ko goman ƙarshe na watan Ramadana, idza dakala asharul awakir min Ramadana, idan goman ƙarshe ta zo na watan Ramadana, akhayal laila, Annabi yana raye daren gaba ɗaya, wa aiqadan wa aiqada ahlahu, sannan kuma ya tada matansa su ma su wajadda, sannan ya zage dantse, wa ashaddal ko wa shaddal izar, wa shaddal mi'zar kai, sannan sai me, sai ya daure izarinsa. Nan ma kinaya akai da hikimar zance. In an ce malam sai ce wal muradu, abin da ake nufi al asharul awakir, sai malam ce min shahr Ramadana kenan. An ce wal mizar, al izar kenan. Can mi izar din da aka faɗa ana nufin al izar, ma'ana abin da suke daurawa ɗin nan ko ka san su zamanin su ba maganan wando ake ba, maganan wannan kaman zani, sai a daura shi, sai a sarko shi, sai a yafa. Saboda haka to Annabi ya kasance, ma'ana abin da ake nufi shine Annabi ga kore shi gashi malam ya kawo abin da ake nufi wa huwa kinayatu anil i'tizalin nisa, ana nufin kinaya ne wannan almizar din. Annabi yana ɗaure izarinsa a goman ƙarshe, yana nufin Annabi yana ƙaurace wa matansa, ba ruwansa da su a goman ƙarshe. An gane? To kaga in goman ƙarshe ya zo yanzu na Ramadana, yanzu in za ka yi koyi da Annabi sau da ƙafa, yana zuwa sai ka haɗa kayanka kawai sai ka tafi na masallaci. Amma ana zuwa masallacin da ake yin juma'a a cikinsa ne, ba a son ka shiga kuma masallacin kuma sai ka zo kuma ka fito. An gane? Sai ka koma masallaci, sai ka je ka koma ka shiga itikafi. An gane? In kana da hali ba dole ba ne ba, ma'ana mutum in zai iya, to wannan kenan. Shi yasa malai ya ce to wannan ana nufin waqila al muradu tashmiruhu lil ibada. Haka ne ko? Tashmiruhu lil ibada, wato ana nufin ai wannan abu ana nufin zage dantse ko ƙoƙari wajen ibada shine ake nufi da almizar ɗin nan. Yuqalu ya ce tashaddatu ko tashattu ko shaddatu li hadha al-amr mi'zar. Idan Larabawa za su yi magana suna cewa kamar wannan malam ya kawo cewa ayyuqalu, Larabawa a fasahar zancen su in za su yi zance suna so su ce ai zan zage dantse don yin abu kaza, sai su ce ai na ɗaure izari na. A Bahaushe ma in zai kina da hikimar zance wajen magana zai kaji ce ai sai an tatti, sai an ja wando. Ma'ana an ce sai an ja kafar wando, ma'ana sai an yi da gaske. Haka ne? Ma'ana akwai kalamai da mutum yake amfani da su a kalmar Hausa wanda in aka amfani da su ka gane ana nufin me, sai an yi da gaske. To su ma wa'annan kalaman suna amfani da su a babi na me, sai an yi. Zama ya ce shadattu li hadha al-amru mi'zar, ma'ana yana nufin wai irin ka zage dantse ne wajen yin wannan abin, shine zaka yi amfani da al-mizar ɗin nan. Ai tashammartu kenan, tashammartu wa tafarraktu lahu, haka ne ko? Wa tafarraktu lahu. Saboda haka wai ai yana nufin wato katsananin ƙoƙari wajen aikata shi wannan abin da zaka yi. Shi yasa nan sai malam ko sai a hadisin sai na Aisha ta ce Annabi yana ne yana ɗaure izarinsa, ma'ana yana nesantar matansa ko yana zage dantse sama da sauran kwanaki guda 20 na Ramadana a wa'innan kwanaki guda 10. Duka wannan bayanin na ƙarshe malam duka ya tattaro su ne, yana nufin Annabi na zage dantse a goman ƙarshe. An gane? To kaga Min babi aula mu ne ya kamata mu ci gaba da zage dantse a goma tun daga farko, kai tun daga yanzu ya kamata mutum kaga ya fara zage dantse wajen ibada har shigowar Ramadana. Kaga a nan gurin Ramadana na shigowa, dama ka yi training tun yanzu. An gane? Mutum ya saba da yawan karatun Qur'ani tun yanzu, ba sai Ramadana ya zo baka ganshi na kokawa da Alqur'ani, in ya zo yana jan bakin, bakin na jan sa. To saboda ai shekara shekara yake, lalacewa ta kai lalacewa kenan. An gane? Akwai wanda manajiran nan yana cewa akwai wanda ma wai shi sai shekara guda, sai shekara kai 10 bai ɗau Qur'ani ya karanta ba. Wallahi ana samu haka ne, shekara 10 mutum bai buɗe Qur'ani ba, ko a shekara guda. To wallahi ya kamata ka saba da Qur'ani ta yadda in ka wuni baka karanta shi kanka zai ciwo. Allah, in ka saba da wannan ko hankalinka ya kwanta, da an daga maka hankali kurin ka je sai ka laluba kawai ka ɗauko, ko bacci ka je in ka buɗa kawai, ko baka karanta komai ba gane ban ka dan feffella fellayen da ka ga bakin ya ganka sai ka mayar ka haɗe. A to da Allah ba yafi wanda yake shekara bai buɗa ba? Ba haka ba ne? A eh mana, ai akwai hargitsin da zai zo. Wallahi ko an ce ko mahaddaci ne kai, ba ka isa ka kawo ko aya ɗaya ba. Ga ka ka haddace shi akan an ce ka kawo, ko sallah kake ja sai ka ce ƙaramin liman jamu, ba zai jawo ba ai, saboda tashin hankalin da kake ciki. An gane ai. To saboda haka wannan kenan. Saboda haka to shi yasa mutum ya zage dantse, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zage dantse, to kai ma ya kamata ka zage dantse wajen ibada. To wannan dai shine ƙarshe na wannan hadisi din. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure. Akwai tambaya ne? Ina Mustafa ya fita? Ta ɗauke batun da zuwa da ita muke karatu ba. Na'am. Na'am, ina ji ya isa. Allah sa na sani.
Tambaya na akan bayanin da kai akan shafa akan hufi.
Na'am.
Ina so in samu cikakken bayani. Akwai wasu malamai sun ce in har za ka yi alwala ka shafa akan hufi, sai dai da safe in ka yi alwala ka sa hufi naka. Kamar zuwa lokacin azahar in za ka yi sallah alwalar ka ta karye. So lokacin ne za ka yi alwala sai ka shafa kan hufi.
Na'am.
Amma matuƙar ba ka yi alwala da safe ba, dole ne in ka yi alwala, alwalar ta kai da safe, so in za ka sake wani alwala dole ne ka cire hufi ne ka sake wani alwala. So akwai kuma wani malami wanda ya ce a'a, za ka iya cire takalmi ka in ka yi alwala da safe. Wani malami ne ya ce in ka yi alwala da safe lokacin azahar ya yi kuma kana inda hufi naka yana cikin ƙafarka.
Na'am.
Kuma cire shi wuri akwai wata damuwa. So amma duk da haka sai ce wai dole sai dai ka cire shi. Tunda akwai socks, ka yi shafa akan socks ɗin ka mai.
Eh, ka san kamar maganganun da ya kawo, ka san maganganu ne na malaman fikihu. Wannan kaga Imam Malik yana da nasa ra'ayi, Imam Ahmad bin Hanbal na da nasa, Imam Abu Hanifa na da nasa, Imam Shafi'i na da nasa. Haka ne? To amma duka abinda in ba a so a sha wahala kullum sai a koma kan doron hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda su waɗancan malamai ne magabata, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma su ma da kansu suka ce idan suka faɗi magana sai aka samu hadisin Annabi ya sha bamban da maganarsu, suka ce a ajiye maganarsu a ɗau hadisin Annabi, in ji su. Kaga sun yi adalci ai, haka kuma ya kamata su faɗa. To saboda haka in ka kalli hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Huzaifa ibn al-Yaman, wanda Bukhari ya kawo shi, ina jin Muslim ma ya kawo shi, akwai shi cikin Umdatul Ahkam wanda mun gama ta a nan. Kaga kai tsaye Annabi sallallahu alaihi wasallama idan har akwai wannan hufi din kafarsa, kuma kamar yadda ka faɗa cewa akwai malaman da suna gani sai an yi wannan alwala sannan a sa. To amma wasu malaman abin da suke gani, kurin a ɗauki doron hadisi, idan mutum matafiyi ne, kwana 3 huffi zai a kafarsa ya cire ya sake alwala. In matafiyi ne mutum kenan, kamar yadda ya tabbata a hadisi. Ma'ana ka bar nan yana kafarka, an kai ku aiki wani guri ko wani abu ya tafi da kai, ko ma ba aiki ba, wani abu da ya tafi da kai yana kafarka. Saboda haka in a matafi huffinsa kwana 3 zai, da wannan kwana 3, in ya cika kwana 3 tab da yini guda da kake ciki, to sai ka zare shi, sai ka sake ɗaura alwala, sai ka mayar. Idan mazaunin gida ne kuma kwana 1 ne da wuni ɗaya. Kana gida a zaune yana kafarka, domin ba wanda ya kallafa maka dole saboda a gida kake. Yanzu a misali mutum police ne yana, ko in ce mopol, dan su suke yawan sa wannan dogon takalmi, ko mutum soja ne shi, ka san su ma suna sawa. Kurin yana nan gidansu a misali, kurin sai aka kira sallah a nan. To kurin a fatawar wasu malaman, kurin in ka tashi alwala ba wanda ya kallafa maka sai ka cire wannan takalmi. Shafawa kawai in kai alwala ka kurin ka shafa, ba a maganan kana da alwala baka da ita, ba wannan ake magana ba.
Ka yi alwala ba ka yi alwala ba, duka ba wannan ake magana ba, magana ake kawai yanzu ga huffi a kafar ka, me hukuncin ka yanzu da za ka yi alwala? Kuma suka ce a kalli me dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi ya ce kada a tsaya cire huffi a shafa kurin akai a zo a yi sallah. Abu biyu ne. Abu na farko, in aka ce duk sanda wannan wanda ya sa irin wannan takalmin a babi na ibada, aka ce duk sanda yana kafarsa in ya zo sallah sai ya warware shi, ya cire, ya daura alwala, ya mai da shi, sannan ya saka shi, shi an ba shi wahala. Kuma addini dan sauƙi ne, ba a san a wahalar da kowa a ciki. Sai suka ce saboda haka an ce mutum ya shafa ne dan a bashi wannan saukin. Sannan abu na biyu, kada ga lokacin sallah yayi ko an tada sallah jam'i ya wuce mutum. Domin ni ban da wannan takalmin, amma masu shi idan sai an warware shi kuma a kwance a ɗaura, ni na tabbatar in dai daga sanda aka kira sallah ne zuwa a yi waye waye a gama, ina jin kamar za a tada sallah watakila ko gama ba a gama ba. In aka kwance igiyoyin nan, a ce a kwance su, a dawo a jera, a jera, a mayar, a ɗaure wannan kafar, a koma a ɗaure wannan kafar bayan an gama alwala, abin akwai aiki. Idan mutum ya zo ya tarar da sallar irin raka'a biyu rage ko raka'a ɗaya, kafin ya tsaya ya kwance huffi ya ɗaure ya yi waye, an idar da sallah ɗin ko ba idar ba? An idar. Ba shi yasa aka bawo mai wannan huffin sauƙi, aka ce ya shafa ko ya yi alwala ko bai alwala ba. Waɗancan suna da dalili, waɗannan ma suna da shi. Ka gane ai? Kana iya huffin takalminka na kafarka, ka yi alwala da asuba, amma da safe ne ka sa shi kuma alwalarka ta karya, kuma ka manta kan ka sa shi baka ɗaura alwala ba. Musulunci ƙarƙashin hadisi bai kallafa maka dole in ka ji alwala sai ka cire shi ba. A'a, kai shafa akai. Ba hufi ba ma, safa. Safa ana shafa kanta, safa da ka sani. Sai dai malamai sun rabu gida biyu. Akwai ɓangaren da suna ganin bai halatta a yi shafa kan safa ba, akwai waɗanda kuma suna ganin ya halatta in mutum da safa a kafarsa kurin ya shafa a kanta, kurin ya mai da takalminsa kawai ya wuce. An gane? Idan ka yadda da fatawar waɗancan malaman, kuma duka babu waɗanda suka yi akan kuskure, kowanne akwai abin da ya dogara da shi. In ka yadda cewa shafa safa, shafa a kanta, kai ka gamsu har ranka, to ko gobe in za ka yi sallah inda safa kafarka, yi shafa samanta kawai, kawai ka je ka yi sallanka ta yi. Idan zuciyarka na ma kai kana ganin kai akwai sake an bawo mai kaza kai, cire safarka ka wanke. Akwai malaman da suka ce haka ne daidai. Ka gane ko? To addini haka yake, ba wahala. An gane? Kar ka ga wanda ya shafa safarsa ka ce kai ba haka ake yi ba. Kadai abin da aka hana shafa akai aka haramta shine kafa ba komai jikinta, ba komai jikin kafarka haka surarta, ba rashin lafiya ba komai ba, sai ka zo ka shafa kamar yadda waɗansu masu aƙida suke shafa a jikin kafarsu in sun zo alwala, ba da safa ba, ba da hufi ba. Wannan ba saɓanin malamai akai, haramun ne, ba daidai ba ne. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam suka dogara da hadisin Annabi cewa Annabi ya ce wailul lil aqabi minan nar, azaba ta tabbata ga duk mutumin da in ya zo alwala baya wanke kafarsa da ruwa da kyau, domin Annabi wankewa yake. An gane? Duk da su sun dogara da aya, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum. Allah ya ce ku wanke fuskar ku, ku wanke hannunku zuwa nan, wamsahu bi ru'usikum, ku shafa kawunan ku, wa arjulakum ila alka'bai, da kafar ku zuwa idan sahu. Sai suka ce wa arjulakum ɗin nan, wannan waw din da aka kawo shi suka ce wawul ne, wawul adaf ne. An san me ake nufi adaf? Shine da ka ce kamar in ce Ibrahim wa Hamza, kaga na ce Ibrahim da wa? Ibrahim da Hamza. Wannan waw din to wai sai suka ce ai adafi ne akan me? Arjulakum, akan kafa. Saboda haka kafa shafa lai. Sai aka ce musu an ji, yanzu ba an yadda ba. Sai aka ce musu to a koma asalin wanda ya fi kowa iya larabci a duniya, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi aka fara saukarwa da Qur'ani. A koma a tambaye sahabbansa ya yayi alwala, shafa yake ko wankewa? Sai sahabbai suka ce wankewa yake. To ashe kenan kai baka fahimci larabcin ba. To kun gane hukuncin ko? Kurin abin da aka gaya musu kenan, Annabi in ya zo wanke kafa ba shafa yake ba. Ga hadisai sun tabbata, ga sunan ratata. Abu Hurairah ya kawo, Mughira bin Shuba ya kawo, waye, Huzaifa bin Yaman ya kawo, ga sunan duka a cikin littattafai. Annabi in ya zo alwala wanke kafa yake, yana cuccuɗa ta har sai ta fita. Sai wani ya zo ya ce shi abin da ya fahimta larabcin yana nufin a shafi kafa. To yanzu sai mu tambaye ka, kai da Annabi waye fi gane larabcin? Tambaye kenan. Ai da larabci ne ba ya Hausa bace, bare ka ce kai ba Haushe ne, Annabi ba Larabe ne, ka bi shi ya saka Hausar. To larabcin fa ko shi ma ka fi Annabi sakawa. Saboda haka molanka ne. Saboda haka alahil dai ba wannan magana muke, magana mu shine huffi za ka yi shafa a kai ko da sanda ka sa shi baka sa shi Akan baka yi alwala ba. Duk da na san za su iya dogara da hadisin Mughira bin Shuba wanda yake ko Huzaifa ibn Yaman kai afwan, wanda da ya shafa akai ya zo zai cire, za annabi ne zai alwala, sai ya kawo masa abin alwala. Shi Mugira da ya kawo masa abin alwala sai ya durkusa zai cire wa annabi huffi, takalmin kafa su kenan. Sai annabi ya ce da'ahuma, ƙyale su kaka cire, inni adakaltuhuma tahirataini, ai ban sa su ba sai da na daura alwala. To kaji hadisin wancan da suka dogara cewa, to kaji sun dogara da wancan. To saboda haka amma kai tunda malamai waɗancan sun ce kaza, waɗancan sun ce kaza, abinda za ka yi da'a ma ya ribuk, kai ma yi amfani da hadisi ko ma kan abinda baka kokonto, ka bar abinda kana jin akwai kaikayi kurin. In ka sa takalmin lokacin baka ɗaura alwala ba, to in ka zo yin alwala zare shi, in wannan fatawar ka fiye da ita, cire shi ka ɗaura, sai ka mayar da kayanka. Ko duk sanda zaka sa takalmi a matsayinka na kana sa irin wannan takalmin mai tsayi, irin na sojoji ko irin na mofol, irin na 'yan sanda, irin na yaƙi ɗin nan, to kar ka dinga mantawa, tunda musulmi ne kai ba za ka manta da alwala ba. Kai ɗaura alwala sai ka sa shi a ciki. Ko ba komai alwalan nan ta yi maka maganin me? Ta yi maka maganin kambun baka, ta maka maganin yan bani na iya, ta maka maganin masu neman ka da sharri, ta maka maganin aljanu, ta maka maganin duk wani haɗarin kan hanya. Kamar inda kana yawo da alwala, sannan a ranar gobe kiyama babu inda zaka zarce matuƙar kana yawo da alwala sai gidan aljanna, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba shine ba? An sha karanta hadisin ko a nan gurin. Ya ce wa Bilal, na ji takunka gidan aljanna, inji Annabi. Annabi ya ce da aka kai ni gidan aljanna na ji takunka a gabana. Ka ji fa, Annabi ya ce na ji takun takalminka Bilal a gabana, me kake yi? Ya ce aikin da nake yi ma ni ban ma gan shi ba, amma sai dai alwalata na karyewa sai in daura wata. Ya ce kuma da na daura ko a ina na daura ta gurin sai in yi sallah raka'a biyu. Kaga shikenan. Sai ya ce to Bilal, wannan ne yasa na ji takunka a gabana gidan aljanna. Kaga kenan ga wannan falalar, ga kuma falalar maganin yan duniya, yan bani na iya, natsuwa kenan. Saboda haka to shine wannan. Saboda haka in ka zo kuma yin alwala ga ta uku kuma kawai an samu falala ta uku, kawai sai ka shafa takalminka saman sa, shikenan. Allahu a'lam.
To malam, yi haƙuri.
Ta ni ba da ni fa za ka yi gobe a nan ba da damuwa. Ku ne damuwa ta kawai, saboda mutane kan na tsare su.
Na samu a yi raka'a biyu, ina sauri zan yi alwala.
Na'am.
Ina da buga jikina. Na yi alwalan so kuma cikin masallacin bai cika ba, kuma ya kamata a ce na shigo na samu jami'i. Da kuɗin gaka ba zan iya shigowa ba, zan iya yin sallah a waje, bi jami'i a waje.
To yanzu tambayar da zan ma, waye hana ka shiga masallaci da boot? Ai ni ba ni nace masa kai, shi ya ce min da boot din ba zai iya shiga ba.
Babu.
Eh, ba wanda ya hana shi, amma akwai kanikancin da za a yi maganan kuma. Sai ka ce bai dace ba an sa kafet da kaza da kaza, watakila kasan buɗin zai iya sa datti cikin masallaci, shi sa ba zai bai yi zai yi, amma ba a hana shi ba. Da kurin zai duba ƙarƙashin buɗin sa ya goge shi a can gurin, kurin ya zo ya jona da sahu. A musulunci ba wanda zai ce ya laifi. Amma ba na san maganar ta yi nauyi ba. Amma duk wanda yake da ja gurin na fita waje tare mu yi ta da shi. Ai mana tare ne in bai gane ba sai mai bayani dalla dalla. Ko ba ka batun da nan mutane muka tara kuma kaga dole ne a yi abin a gurguje. Amma da zai goge takalminsa wallahi zai jona da mutane nan gurin, ba wanda zai ce ba laifin da yi. Malaman da suka ce kurin kada ya shigo da buɗin ba ca suka ce annabi ya hana shi ba, ca suka ce in tun da yanzu masallatanmu akwai kafet, akwai kaza, akwai kaza, in ya shigo da shi zai sa datti, zai sa kaza, zai sa kaza. In aka sunnanta kawai a shiga da takalmi irin wannan, to masallaci zai zama kuma bayi da mai tsafta a cikinsa. Sai suka ce to bala'i kar ya shigo da buɗin, ya tsaya da kaude ne ya sallasa kawai, sai kai sahu, sai ka duddubi sahu sahu a daidai wa da inda zaka jona kawai, sai ka je ka jona kai sallanka, sallaka ta yi. An gane, shikenan baka da wani matsala. To wannan kenan, kai kaɗai za mu amsa, shikenan sai mu rufe.
Malam, tambaya ta ita ce, kamar lokacin da ka yi magana addu'a nan ta subhanallahi.
Walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ba na'am.
To daman ita ce ka'ida, sai na ji ka tsaya subhanallahi walhamdulillah. Tambayar da zan yi kenan, za ka iya zarce walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu.
Eh, amma in ka ce kurin subhanallahi walhamdulillahi, haka haka nan iya nan annabi ya tsaya. Wancan subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar ne ba. Wannan ana magana ne a cikin sallah bayan an idar da sallah. Wannan ana magana ne du'a'u ibadat. Bayan mutum ya idar da sallah, lokacin da an yi sallama, ka gane? Kafin koma a yi koma mene, bayan kayi astaghfirullah astaghfirullah allahumma anka salatu wa minka, haka ka gane, kayi waɗannan addu'o'in da ka gama su sai kai subhanallahi Walhamdulillahi wallahu akbar. Sai kai guda nawa? Ba subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar ba ɗaya ba. To za ka yi waɗannan ko in ka yi 33 ko kai guda 25 ko kai guda 10. Subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar a jere. Subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar a sallah. Amma wancan daban, wannan daban. Amma a can din in kai wannan yayi, amma karka ce haka yazo a siyaki. Annabi ta ce subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani, yana cika mizani gefen hagu da gefen dama. Faɗin subhanallahi walhamdulillahi tamla'u ma bainas sama'i wal ard. Amma subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar kuma can bayan an yi da sallah, in ka yi shi kuma a can din ma ka samu ƙarin lada. Amma in ka tsaya subhanallahi walhamdulillahi yayi daidai. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ay haƙuri lokaci.